Da yake ƙaddamar da rabon tallafin a filin wasa na Pantami da ke Gombe a ranar Talata, Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce mutane 414,500 ne za su amfana da tallafin a wannan watan na azumi. Gwamnan ya ce yana fatan lokaci zai zo da jama'a za su kai matakin da suka wuce a tallafa musu.
Wannan ɗan takaitaccen taro da muka yi, mun yi shi ne zango na 17. Saboda haka mun daɗe muna yi, za mu kuma ci gaba da yi. Amma in Allah ya yarda, fatanmu shine ɗan Najeriya ya fi ƙarfin irin wannan rabo da ake yi. Mace da namiji, babba da yaro. Amma wannan ya gwada cewa wannan gwamnati tana shirye a kowane lokaci ta saurari al'umma, ta fahimci yanayin da suke ciki, kuma ta tallafa, ta ba da agaji a daidai gwargwadon halin da ake ciki, kuma bisa abin da aka dace da shi. Ku shaidu ne, tun daga lokacin da aka yi COVID-19 har ya zuwa lokacin da aka yi ƙarin kuɗin man nan da wahalhalu da suka shigo duka wannan yanayi. Mun yi iya ƙoƙarinmu. Wannan kashi na 17 kenan muna irin wannan gabatarwa da rabo domin tallafi ga al'umma. To amma ba fatanmu ba ne haka a ce shine abin da ake yi. A da mun sani da sarki da talaka da shugaba kowane iri ne, da manyan attajirai da kuma dukkan wanda suke talakawa na ƙasa, kowa yana da 'yar gawaina. In lokaci ya yi, bayan ya gama hidimarsa kuma a tafi gona. Mu mutanen Gombe ba malalata ba ne.
Wasu da suka ci gajiyar tallafin na shinkafa da masara da siga da kuma taliya sun yaba wa gwamnan, suna masu cewa tallafin ya zo a kan gaba.
Sunana Ainot An Mai Koke. Eh, mai girma ya bamu tallafi, gaskiya muna godiya, muna farin ciki. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah kuwa ya biya shi. Allah ya ƙara darajar ta mulkinsa a nan gaba.
Sunana Zaurojo Ado Bello. Allah mun ji daɗi, Allah rufe asiri, mun gode, Allah saka. Musamman ma a cikin azumi da aka ba mu tallafi, mun gode. Allah saka masa da alkhairi, Allah biya.
Sa'adatu Danjuma.
To gashi mai girma gwamna ya ba ku tallafi.
Eh, gaskiya mun ji daɗi, mun gode mishi, ba abin da za mu ga mishi sai godiya da ya tuna da mu nakasassu. Mun gode mishi. Gaskiya a yanayin da muke fama, yanayin yanzu fama da yunwa, ba mu zata da mu samu abu makamancin haka a gun gwamna ba. Amma da ya tuna da mu, mun gode mishi, ba abin da za mu ce mishi, Allah ya ƙara buɗa mishi hanya da sake mana mafi fiye da haka.
To irin yadda gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya na jihar Gombe ya raba tallafin kayan abinci kenan ga dubban mabukata a nan Gombe, musamman masu buƙata ta musamman. Ko a watannin da suka gabata, gwamnan ya yi irin wannan rabo ga dubban mutane ta hannun ƙungiyoyi musamman na addinai da kuma gidajen marayu. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.